Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kyawawan 'yan uwa na intanet, ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ɗaha Aminu Chindo, wadda kuka fi sani a YouTube channel ta Ɗaha Al-Kurush Tech TV. So insha Allahu a bidiyon mu na yau na zo mana da wata hanya da za ka bi ka ƙara saurin wayarka. So abun da nake nufi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, bari in ba da misali da wannan application na file manager. So kamar yadda kuke gani, gashi na taɓa application na, madadin ya buɗe min direct sai ya nuna min wani fari haka, sai yayi kamar yayi processing. Madadin ina taɓa shi ya buɗe min, sai kamar yadda kuke gani na taɓa shi haka ya buɗe min da wuri. To amma da zan yi minimize na share, na sake taɓa shi haka, sai yayi fari haka kamun nan ya buɗu. So kun ga yana ɗan jimawa kaɗan. So insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za mu ƙara saurin wayar mu. So don ganin yadda za mu yi haka, sai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har ƙarshe. So da fari za ku shiga setting na wayanku. So a bayan kun shigo setting na wayanku, sai ku zo inda aka rubuta, sai ku nema inda aka rubuta system. So kamar yadda kuke gani, ga nawa nan gurin inda aka rubuta system, sai ku taɓa. A bayan kun taɓa, sai ku sake neman inda aka rubuta about phone. So kamar yadda kuke gani, ga nawa nan gurin about phone, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, akwai wajen da aka rubuta build number. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan. So sai ku taɓa shi sau bakwai shi ma. Sau bakwai za ku taɓa: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So bayan kun taɓa sau bakwai, zai kawo ku waje kamar nan, zai buƙaci ku sa pin na wayanku. So sai ku sa pin na wayanku. Bayan kun sa pin na wayanku, zai nuna muku "You are now a developer." Da yanzu za mu taɓa, za ku ga ya nuna muku "No need, you are already a developer." So idan kun zo nan wurin wajen build number nan kun taɓa shi, sai suka nuna muku "No need, you are already a developer", suna nuna muku nan. Hakan na nufin developer option naku na buɗe. Sai ku dawo baya. Bayan kun dawo baya wurin about phone, za ku ga developer option kamar yadda kuke gani, ga developer option a nan. So sai ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa shi, zai kawo ku waje kamar nan. Idan a rufe yake, sai ku ɗan kunna wannan alamar switch da kuke gani. Wannan alamar switch idan a rufe yake, idan kuma a buɗe yake, sai ku bar shi lafiya lau. Bayan kun kunna wannan switch ɗin, sai ku danna OK. So sai ku yi scrolling down har ku yi scrolling. Za ku nema wajen da aka rubuta animation. Animation ne guda uku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin, kamar yadda na ce muku, animation ne guda uku. Kamar yadda kuke gani, ga su nan. Na farko muna da window animation scale, na biyu muna da transition animation scale, na uku muna da animation duration scale. So za ku fara taɓa na farko, window animation scale. To za ku mai da shi animation, za ku mai da shi 0.5x kamar yadda kuke gani a nan guri, gashi nan za ku mai da shi. Za ku mai da shi animation scale ɗin, za ku mai da shi 0.5x. So bayan kun mai da window animation scale 0.5x, sai ku zo transition animation scale, shi ma sai ku danna shi 0.5x, shi ma za a mai da shi kamar yadda kuke gani, gashi nan nan. So shi ma za a mai da shi 0.5x. Sannan za ku zo na ƙarshe, animator duration scale. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan, animation duration scale, shi ma sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai ku danna inda aka rubuta animation scale, shi ma za a mai da shi 0.5 kamar yadda kuke gani, gashi nan screen. Sai ku taɓa shi kamar haka.
Bayan kun taɓa haka, shikenan, mun maida window animation scale, mun maida transition animation scale, mun maida animation duration scale. So lafiya lau, daga yanzu wayanmu za ta na sauri. Da yanzu zan yi baya na sake neman file manager na shiga, za ku ga ta buɗe min da wuri. Kamar yadda kuke gani, gashi ta buɗe. Kamar yadda kuke gani, da idan na zo in na taɓa shi haka, sai ya ɗan nuna wani fari haka, ya ɗan yi kamar processing haka. So kamar yadda kuke gani, yanzu da zan taɓa shi haka, za ku ga ya buɗu da wuri. Da zan shiga wani waje haka in taɓa shi, za ku ga wayan na ɗan sauri haka. So amma da ban yi haka ba, za ku ga tana tafiya a yadda suka yi programming nata. Amma da muka maida ita 0.5x ɗin nan, so abun za ku ga yana da ɗan sauri haka. So a duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. So idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, so ka danna mana subscribe button, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan idan bidiyon ya burge ka, yana da kyau a ce ka danna mana liking, ka mana sharing don YouTube su san bidiyon mu na existing. So duka-duka a nan na kawo ƙarshen shirin. Wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.